Ɗaya daga cikin ɗalibai mata na jami'ar tarayya da 'yan bindiga suka sace a makon da ya gabata a jihar Zamfara, ta bayyana hanyoyin da ta bi wajen kuɓuta daga hannun 'yan bindigar bayan sun zo har ɗakunan su cikin dare sun tattara su tare da tafiya da su cikin daji. Ɗalibar da ta kuɓuta, wacce ta nema a sakaye sunanta, ta bayyana irin dabarun da ta ba a daidai lokacin da suke tafe ta saɓule daga cikinsu, kuma ta dawo gida cikin alhini inda 'yan bindigar suka tafi da sauran 'yan uwanta. Ta kuma bayyana haka ne a zantawarta da wakilin Premier Radio kan faruwar wannan al'amari. Bari dai ku ji tattaunawar da aka yi da wannan matashiya bayan gudowarta.
Muna bacci dai, ban dai duba time ba, amma dai na fi tunanin wuraren ƙarfe 3 saura ne. Can dai na ji bugun, ana ta bugun gambu, kawai sai na farka bacci, sai na tada wayanda muke kwance da su. Na ce, "Kuna jin me nake ji kuwa?" Sai ɗaya ta ce, "Bar tana zuwa, bar ta leƙa." Na mai tunanin za ta buɗe ƙofa, na ce, "Ki me zaki?" Sai ta leƙa window da yake glass ne, sai ta ce mun, "Nan ne fa, nan ake bugu fa, gambun gidan nan ake bugu." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta zo ta dawo, sai ta ciccire wayoyin mu, sai ta miƙa mana. Tana miƙa mana waya, ni dai na san sai na sa na flight mode. Da na sa sai na sa a wando na, da yake dogon hijabi dai na sa. Muka tsatsaya muna son muga ikon Allah, muna ta addu'o'i, can sai muka rasa ma inda za mu, kawai sai muka yi cikin kicin da gudu, saboda suna shigowa muka ji sun fara bugun ƙofan kowane ɗaki.
Da suka shigo suna harbi?
Ba su yi harbi ba, kawai dai wani ice ne a nan suka fara bugun ƙofan kowane ɗaki. Sai muka yi cikin kicin da gudu, muka je muka tsuguna muna ta addu'o'i. Kawai muka ji ƙara an fasa glass na window.
Eh, windon kicin ko ɗaki?
Na ɗaki ne. To ina ga ta nan ne ko suka buɗe ƙofan, ne mun dai ga ƙofa ya buɗe, suka shigo suka fara hargitsa kayan ɗakin. Can sai wani ya leƙo kicin, da ya leƙo kicin sai ya ga mu suna shigowa. "Ina wayoyin ku?" Sai wasu sauran suka ce, "Gashi can, aya ku fito." Sai muka fito, suka ce muka yi motsi za su harbe mu. Suka ce mu je waje. "Kun ki ku ba mu wayoyin ku?" Sai na ce ni dai ban da waya. Na ce musu waya na ba nan gidan nake ba, ban da haske, gidan da nake ne na zo na in kwana, ni ban da waya. Sai suka ƙara kuma wani ɗaki suka fasa suka fito da wasu. Haka dai suke tafi ɗaki ɗaki. Duk wanda aka fito da shi sai a ce duk su zo su tsaya a waje. Ana, "Ina wayoyin ku, ina wayoyin ku?" Sai na ce musu, sai na ƙara cewa ni dai ban da waya. Sai ɗan mamali, sai ɗayan yake ce mishi, "A'a, ban da duka, kar ku taɓa su, ban da duka, kada wanda ya ƙara, kada wanda ya taɓa su." Sai suka fito da mu waje. Sai suka haɗa mu da wa'ancan, suka ce a tafi da mu. To muna tafiya, muna tafiya, suka ga wani gida suka ƙara tsayawa, suka shiga gidan. Ni ban ma san ko su fito da mutanen gidan ba, ni hankali na bai gurin su. Hankali na na ta hanyar da zan samu in gudu ne. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, sai da muka kai wani hanya, shi ma da yake ba san hanya ba. Muka kai wani hanya su ɗaya faɗa cikin ruwa, bai san cewa ruwa ba ne. Yana ganin ya faɗa cikin ruwa, ni kuma na ga wani shuka, kawai na shiga cikin shukoki na ɓoye. Sai da suka yi nisan sannan na fito, na fara dawowa school da gudu.
To, misali sanda suka zo, ku gidajen naku a cikin makaranta yake ko a wajen makaranta?
Muna ta kusa da makaranta.
Kamar lokacin da suka zo, kin karanci ko adadin su nawa ne misali?
A ni ban ma kallon kusa adadin su ba, ban ma san ko su nawa suka shigo mana ba, mu dai kawai sun fito da mu.
Wane irin kabila ne su?
Ni ban sani ba, ni dai kawai sun fito da mu.
Misali kin ga fahimci irin bindigogin da ke hannunsu ko irin makaman da suke hannunsu?
Ni ma na ce maka ni da aka fito da ni ba duk wannan lissafin ba shi ba ne a ƙwaƙwalwata, ba a tsaya kallon fuskan su ba, dan ni ko yanzu aka ce in nuna mutum ɗaya ba zan taɓa ma ce maka ga inda fuskan kowa yake ba, tunda da daddare ne.
Misali lokacin da ke kika buya kika samu kika kubuto, akwai ƙarin wasu da kubuto tare ko ke kaɗai ce?
To sai da na dawo da na ga wata ita ma wata gudu, amma ni dai ni kaɗai na gudu lokacin.
Ke kenan a daren ranar kika gudu. Kamar misali da kika dawo makaranta, kin haɗu da jami'an tsaro ne da suka rako ki makaranta ko sai bayan ma kin dawo?
Da na zo ta cikin dajin, ina kusan fitowa dajin sai na ji mutane. To da na ji mutane sai na ci to na ma yi tunanin su ɗin ne, sai na ƙara ɓoyewa. Sai da na tabbatar da ko su waye ne, na ga security ɗin makarantar mu ne, sai na fito na yo gurin su, shine suka ce min waye ne, sai na gaya musu, sai suka ce wa masha Allah kina cikin su, na ce eh, sai suka ce min to barka, su ne suka ɗauko ni suka dawo da ni.
Za ki iya tuna wasu ƙawayenki da za ki iya cewa ko suna cikin waɗanda aka tafi da su?
Eh, akwai su, akwai su. Da wayanda muka kwana tare duk suna hannun su.
Idan za ku iya tunawa dai, a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne, 'yan bindiga cikin dare suka dira a ɗakunan kwanan ɗalibai mata da ke jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, inda suka yi awon gaba da su. Wanda daga bisani aka samu ƙwato wasu, inda tun shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni ga jami'an tsaro da su yi duk yanda za su yi su ƙwato sauran waɗannan ɗalibai da aka sace.